Jamhuriyar ta Nijar, inda shugaban ƙasar Nijar ɗin Bazoum Muhammad ya yi watsi da tayin ƙasashen Turai wanda suka yi masa na maido da cibiyar rundunarsu ta Takuba mai yaƙi da ta'addanci a Sahel daga Mali, matakin da tuni ya haifar da muhawara tsakanin 'yan ƙasar da dama. Wakilin a birnin Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya yi kuma da wannan rahoton.
Wasu kafafen yada labarai na ciki da wajen ƙasar ta Nijar ne dai suka fara ruwaito wannan labari da ke cewa taɓarɓarewar hulɗa tsakanin ƙasashen Turai da Mali ta sanya su soma tunanin ɗauke cibiyar rundunar sojojinsu ta Takuba, wacce ke yaƙi da ta'addanci a Sahel, daga Mali zuwa ta ƙasar Sahel ta daban. Wanda akan haka ne kuma suka yi wa gwamnatin ƙasar ta Nijar ta maido da rundunar tasu a cikin ƙasar. Sai dai shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya ce tayin a kai kasuwa. Ko da shike cewa a hukumance gwamnati bata fitar da wata sanarwa ba kan batun, amma cibiyar yada labarai ta fadar shugaban ƙasar ta Nijar ta tabbatar da sai hancin labarin. Da take tsokaci kan batun, ƙungiyar Tournons La Page mai yaƙi da zaman sojojin ƙetare a Nijar, ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninta Malam Mudi Musa, ta ce matakin abin yabawa ne, amma sai ta gani a ƙas.
Idan kuma abin ya tabbata, lallai abin alheri ne ko abin farin ciki ne gare mu, paske mu fafutukar da muke daman saboda mun buga unguwanin zaman wannan rundunonin cikin ƙasashenmu na Sahel ba da ke fuskanta matsala na tsaro.
Sai dai Malam Alkasan Abdurrahman mai shari kan harkokin tsaro a Nijar na ganin kin karɓar tayin da ƙasashen Turan suka yi ba shine mafi alheri ba ga ƙasar Nijar.
Abubuwa ne suke da dangantaka da abubuwan da ke faruwa cikin yankin, kuma wataƙila da cizantaka ta shugaban ƙasa, duk da unhwanin da gwamnati ke iya samu da al'umma ta bisa abin. To tunda akwai wasu wa'anda ke da wankin ƙwaƙwalwa na wasu ƙasashe sane neman ganin su ma sai an haɗa fitina, ita ma demokaradiyyar ta Nijar sai an gurgunta ta. To saboda haka nake ganin ya ɗauki irin matakin nan na da mugunyar rawa ƙaraƙin tashi, amma ba dan abin baya da alfanu ba ne.
To amma daga nashi ɓangare, Malam Musa Aksar, ɗan jarida mai sharhi kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar, na ganin yadda ƙasashen Turai ke matse a halin yanzu a Sahel, Nijar na iya cin moriyar zaman rundunar ta Takuba idan har aka yarjejeniya ta keke da keke.
Yau ƙasar Faransa da Turai ma matse suke, suna so su tsaya a nan yankin Sahel don su kare kansu bisa ta'addanci. To babu wata ƙasa wadda yake za su iya zo su zamna in suka sake halifa. Shi shugaban ƙasa mai girma Muhammad Bazoum in ya yi nazari, sai a samu a yi muhawara, ya ce musu ga abin da yake so su kama shi. To nan muna da dama, dole su kama mana kayan aiki in suna so su zamna wajen mu, dole su ba mu kuɗi, dole su ba mu abubuwa da yawa da za mu tambaya, dole kuma su yi nasara a yankin ta'addanci, tunda sun san can ƙasa Mali da aka koro su, Rasha tana so ta zamna ita ma ta samu nasara. To in ƙasar Rasha ta samu nasara a can, dole nan ƙasar Faransa ita ma ta samu nasara. In ba ta samu nasara ba, to za a ce ƙarshen ta ne na ma zama a nan Sahel kin gaba ɗaya.
Ko a makon da ya gabata ma dai, ministan tsaro ta ƙasar Faransa Florence Parly ta kawo ziyara a Nijar, inda ta gana da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a fadarsa. Sai dai har ta zo ta tahi, babu wanda ya san irin wanda da ta toya, hatta a gidan talabijin na ƙasa ba a ce komai ba. Ziyarar da amma a yau waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar ke dangantawa da ƙoƙarin da Faransar ke yi na neman shawo kan shugaba Muhammad Bazoum kan ya bada kai bori ya hau a game da wannan buƙata ta ƙasashen Turai. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.